بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ranar Juma'a, 17 ga watan Rabi'ul Akhir, hijira na da shekara 1444, wanda ya daidai da 11 ga watan Nuwambar, miladiya shekara ta 2022. Hadisin mu na yau: عن أم المؤمنين حفصة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أتى عرافا فسأله عن شيء فصدقه لم تقبل له صلاة 40 يوما. رواه مسلم. Hadisin mu na yau an karɓo shi daga uwar mu'minai Hafsa, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yarda Allah ya tabbata a gare ta da ita da sauran matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabban shi baki ɗaya. Wannan babbar sahabiya Hafsa ita ce ta rawaito, ta ce manzon Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, ya ce: "Man ata arrafan fasa'alahu an shay'in fasaddaqahu lam tuqbal lahu salatun 40 yawma." Duk ainihin wanda ya zo wajen ainihin boka ya tambaye shi ainihin game da wani al'amari kuma ya gaskanta shi, wannan mutumin ba za a karɓa daga gare shi ainihin salloli na kwanaki 40 jere-jere. Ma'anar hadisin kenan taƙaice, Allah subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da mu. Kenan uwa, wannan hadisin yana daga cikin hadisai masu tarin yawa wanda suke mana ainihin hannunka mai sanda, suke mana ainihin kashedi game da ainihin zuwa wajen bokaye da ainihin 'yan tsibbo da masu ainihin duba, cewa ainihin wannan kafirci ne, shirka ne, hita ne daga ainihin cikin addini. Duk wanda ya je wajen boka ya tambaye shi ga wani al'amari kuma ya gaskanta abin da bokan ya gaya mishi, wannan kwanaki 40 zai yi jere-jere ba za a karɓa daga gare sallah ko guda ba, in ma farilla in ma nafila. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu. Kada mu manta, yau muna ranar Juma'a, mu yi ta salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin dukkanin ranakunmu, musamman a cikin wannan babbar rana. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Hakanan kuma mu karanta Suratul Kahf, mu tafi Juma'a da wuri gwargwado da hali ya ba da, bayan mun yi wanka, mun yi ado, mun sa turare. Wannan ga maza kenan. Mata kam haramun ne a gare su su fita cikin ado da turare. Za su tafiya Juma'a ne, ko kasuwa ne, ko wurin aiki ne, ko ma ina ne za su tafiya, irin wannan hita haramun yake ga mata. Idan ado za su yi da turare, sai su yi shi ainihin a cikin gidajensu. Sannan kuma yan uwa, idan ya sauƙaƙa, mu tafi Juma'a ƙasa, tafiya ƙasa ya fi ƙarin lada. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon kula da wannan gabaki ɗaya. Allah ya samu daga cikin masu sauraron magana tare da aiki da mafi kyau daga ciki. Inda muka yi daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa daga gare mu. Inda muka yi kuskure, Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana. Marigaya daga cikin musulmai, Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe musu, Allah ya ji kansu, Allah ya sa sun huta. Mu da muka yi saura, Allah subhanahu wa ta'ala ya raya mu rayuwa ta musulunci. Allah ya ɗauke mu muna masu imani, kada Allah ya ɗauke mu da haƙƙin wani akan wuyayuwan mu.